Da yawa daga cikin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga Izala da Salafiya, daga cikin masu cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Subhanallah. Iyayensu sun mutu akan wata tafiya, ita ce tafiyar ɗariƙa, wacce wannan ɗariƙa ɗin wasunsu suna kafirta mabiya wannan ɗariƙa. Yan ɗariƙa ko kafirce ne, ba ina kafirta ku ba ne, a'a, ina lazimta abin da wasu suke yi ne, wato daga cikin masu ɗaukar abu da zafi daga cikin 'yan Izala da Salafiya. Wato suna ganin cewa duk wanda ya intisabi zuwa ga ɗariƙa ma ba ma za a bi shi sallah ba. Abin mamaki, da yawa daga cikin su iyayensu sun mutu, ba ina kuɗin goro ba ne ba, domin akwai waɗanda ba ra'ayinsu ba kenan. Abin mamaki, da yawa daga cikin su iyayensu sun mutu akan ɗariƙa, kuma daga cikin su akwai waɗanda suke kafirta 'yan ɗariƙa, suke ganin ba za a bi su sallah ba. Amma kuma ga iyayensu suna da yaƙinin cewa sun mutu ne a ɗariƙa, amma ba za su taɓa jin daɗi a ce iyayensu suna wuta ba. Ba wani daga ɓangare na ina nufin 'yan ɗariƙa kafirai ne ba, a'a, ina nufin daga cikin waɗancan masu zafi akwai waɗanda aƙidar su kenan, suna ƙudurta cewa 'yan ɗariƙa duka gabaki ɗaya kafirai ne, suna riskar da su da 'yan haƙiƙa waɗanda suke ƙudurta aƙidar komai Allah ne. Suna musu kuɗin goro, sawa'un iyayensu sun aikata wancan abun ko ba su aikata ba, za mu lazumta musu abin da suke ƙudurcewa, domin ba su yi wa waɗanda ba iyayensu adalci ba. Suna kafirta dukkan wanda ya jingina da ɗariƙa, sawa'un yana da wacce aƙida ko ba shi da ita. To a bisa wannan za mu ce iyayensu sun mutu akan kafirci, tunda haka suka ɗauki wanda yake a ɗariƙa. Amma kuma ba sa iya cewa iyayensu kafirai ne, ba sa iya cewa iyayensu 'yan wuta ne. Da za ka ce musu iyayensu 'yan wuta ne ma za su iya cewa ina dalili. Duka dai wannan son zuciya ne da ba zai ɓoye ga dukkan mai hankali ba, bal ma ba zai ɓoye ga ɗan ƙanƙanin yaro ba, balle babban mutum. Haka zalika daga cikin su akwai waɗanda suke liƙa hotunan su a shafukan su na sada zumunta, suke yaɗa hotunan su a duk inda suka je, ana iya rabawa a jikin su a ɗauki hoto a yaɗa. Tare da cewa akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya hana ɗaukar hoto, wanda ya ambaci cewa duk wanda ya hoto za a ce busa masa rai ranar gobe alkiyama. Suna wannan hadisi tawili da cewa ana nufin hoto wanda yake kamar zane ko kuma hoto wanda aka sassaka, banda irin wannan hoto wanda ake ɗauka da kyamara, domin shi suna cewa ai ba kirkira kai ba, halittar Allah ce ka maimaita. Wannan tawili ne suke a wannan hadisin, shi sa suka halatta kansu ɗaukar hoto. Amma a hadisin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya ce babana da babanka na wuta, duka mun haɗa kan cewa Abu Talib shi ma baban Annabi ne, domin ƙanin mahaifinsa ne, kuma a Larabci ana cewa ƙanin mahaifi baba, amma kuma ba sa cewa ainihin Abu Talib ake nufi. Haka zalika Abu Lahab ba sa cewa Abu Lahab ake nufi, kai tsaye sai su ce Abdullahi da Amina ake nufi, iyayen manzon Allah, waɗanda dukanmu mun yadda mun sani cewa gaba ɗaya da ijma'i sun mutu a lokacin da ba turo annabi ba, sun mutu a lokacin da wanda zai tseratar da duniya da kafirci bai ma zo ba. Kaku Allah subhanahu wataala bai adalci ne, ba zai yi azabtar da mutum akan abin da bai sani ba. Allah yana cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma azaba sai mun aika da manzo. Abin mamaki, wannan aya sun watsi da ita, ba sa ɗabbaka ta kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa ai hadisin da ya ce abiyu abokan finar ya keɓance iyayen annabi daga cikin waɗancan, kamar suna cewa Allah zai ji kan kowa wanda manzanni ba su je masa ba, Allah zai ji kan kowa wanda ya mutu a fatara, amma banda iyayen annabi. Ba shakka wannan izgili ne a haƙƙinsa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Na kawo wannan ne domin in lazumta musu cewa yanda suka yi tawili a hadisin hoto, me zai hana su yi tawili a hadisin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Idan sun ce mun yi watsi da hadisi a nan gurin domin ga hadisi karara, amma muna tawili muna bin son zuciya kamar yadda suke faɗi, to su ma can sun yi watsi da hadisi, ga hadisi karara daga manzon Allah ya hana ɗaukar hoto, amma suke ɗauka suke cewa hoto na zane ko na sassaƙa ake nufi, banda irin wannan hoto na kyamara da sauransu. Ba shakka son zuciya shine mafi sharrin abin da ke jagorantar mutum zuwa ga halaka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare da mu daga son zuciya zahiri da batini. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ɗaya ne daga cikin zaratan malaman addinin musulunci waɗanda suka fice wajen fayyace gaskiya da nuna girmamawa da ladabi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tare da faɗin abin da zai janyo haɗin kai a cikin al'ummar musulmai. Kowa riga ya san malam yana da takatsantsan ƙwarai wajen maganganunsa cikin abin da duk zai janyo hatsaniya. To a wannan karan ma malam a bisa tsarin sa da muka sani yana kyamatar wannan salo da wasu suka ɗauko na yayata cewa iyayen manzo Allah suna wuta. Ko da ku a cewa innan hadisi haka suke, akwai cin fuskar annabi a bai da wannan a matsayin abin tattauna. Akwai ƙarancin ladabi ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga nan malam ya kawo dalilai da suke tabbatar da cewa iyayen annabi ba ƴan wuta ba ne, domin ba su mutu akan turba wacce take ta hujja ta hau kansu ba, sun mutu a lokacin fatara ne. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawaban malam, ko saurara daga gare shi domin waƙa bakin mai ta tafi daɗi.
Abinda ake ta yawan tataƙurza a kai, abinda muke janyo hankali kafin mu ci gaba, don na ga lokaci yana hararen mu kuma ba za mu ƙure ba, insha Allah za mu tsaya ne da wuri. Ko da an samu wani hadisi To ka rinka kallon irin mutanen da za ka gaya mawa. Muna fahimta? Ka kalli irin mutanen da za ka yi me? Za ka gaya masu. Wannan maganar da ake ta yi yau da gobe, ana ta ƙara nanata ta. To muna nasiha ga kanmu da 'yan uwanmu musulmi. Muna da abubuwa da suka dame mu da yawa, da yawa, kamar tarbiyyar 'ya'yanmu, ko yadda za a yi a dawo da shari'ar musulunci da darajar musulunci, abubuwa da yawa. Ba lokaci ba ne da ya dace wannan ya zo ya ja iyayen annabi na wuta, wannan ya ce a'a suna wannan abin. Tattauna shi kuskure ne. Ana ganewa? Babu wani amfani. A babi na nasiha, don Allah masu kawo wannan magana su daina. Don Allah, babu wani amfani. Wai har ma yau ina gani ana wato ana mana raddi, wai mun ce tattaunawa ba amfani. Yanzu babban abin da ake sukan ahalus sunna da shi, ana cewa masu cewa iyayen annabi na ina, ba haka suke sukan mu ba. Wani in ya zauna yana faɗin maganan sai kaga babu wata nadama a fuskarsa, ba kuma baƙin ciki. Yanzu ko ni da kai ba na son iyayenka su shiga wuta, kai ma ba ka son iyayena su shiga wuta. Idan ni da kai aka zo aka nuna ɗaya aka ce iyayensa suna wuta, to ya kamata a fuskarka in ga alamun kana taya ni baƙin ciki. Ya kamata a fuskata ka ga alamun ina taya ka baƙin ciki saboda abin da ya shafi iyayenka. To amma mutum yana magana ne kan annabi fa. Jama'a, ya kamata mu koyi ladabi. Ai akwai hadisi, akwai hadisi mana, nawa ka tsallake baka yi aiki da shi ba? Eh, ba za a zo a ta maimaita wannan magana ba, a maida ta hadisul majalis. Ina mamakin ƙasan nan, idan abu ya zo kamar cin tuwon makauniya, kamar cin menene yake cewa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba na zauna nan wai in maka bayanin hadisin ba ko a'a, ba shi ne ba. Amma ni na wa fahimta, iya abin da nake gani, ya kamata mu ladabtu da ladabi. Kamar yadda Imamu Ahmad biyu ke, Allah ya ji kansa da rahama, da Dr. Ahmad yana karanta waɗannan hadisan, ya karanta gaban jama'a a wuce ba tare da hayaniya ta tashi ba, saboda ana karantawa cikin ladabi. Ya ko ba haka ba? Amma yanzu ka zo kana so ka gamsar da duniya cewa iyayen annabi suna wuta. Idan ma ka gamsar da duniya an yadda, to da wani amfani ka kawo? Yanzu me aka amfana? Ni har yanzu amfanin ne ban gano shi ba. Eh, me amfanin? Wani amfani ka samu? Ni dai da kake gayawa haka baka amfanar da ni da komi ba, ni da kake faɗa ma haka, amma ban san kai ko ka samu wani amfani ba. To ya kamata ɗaliban ilimi da kaga irin wannan magana kawai ka wuce ta. Ana ganewa? Eh, ko kana da hadisi da kake takama, kana da hadisi iyayen annabi suna wuta, ba daidai ba ne ka zo kana karanta shi cikin yara da manya da ainihin mata da masu rauni da wanda ma ba su da hankali lahiyayye, ka zo kana karanta musu wannan magana. Wannan magana ce ba haka ake so ba. Don haka kowa ija bakinsa ya shiru. A babi na nasiha, waɗanda ba su ji nasiha ba suke takama da ilimi, sun yi karatu, su je su ta yi. Gaba gaba su yi ta yi, muga abin da za su samu. Eh, to neman shuhura, na gane. Eh, wato mutum ya shahara. Eh, to wallahi mu dai kiyaye. Eh, mu dai kiyaye.
Ka kuskura a same ka cikin wannan hayaniyar a yi, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Musamman muke kawo wa mutane wanda za su ɗauka na ilimi. Wani abun kawai a karanta far a wuce, a ƙyale shi, a bar wa Allah. Ai dai lahira nan duk muna bisa hanya ko? Ai za a je a gani ko? To rigima na me? Kuma kai ka san matsayinka? Eh? Iyayenka fa ka san matsayinsu? Eh? Wa ya san matsayin iyayensa? Wa ya san matsayin kansa? Matsayin ka ya kamata ya dame ka koko matsayin iyayen annabi? Eh? Don Allah jama'a mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu. Ana ganewa? Mu gyara zuciyarmu, mu zama ɗalibai masu ladabi. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. To insha Allah wannan shine gaba da za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na gaba, akwai abin da ya zama hadisul majalis. Wannan roƙo zan yi, roƙo zan yi. Za ku ga ana ta yin magana akan abin da ya shafi iyayen manzan Allah. Wallahi ba ni jin daɗin wannan magana. Maganar da ake akan iyayen manzan Allah, Allah ya sani ba ni jin daɗi. Wayanda suke ba na son faɗa haka don ni ban natsu ba, masu cewa iyayen annabi suna wato sun mutu ba musulmi ba ko suna wuta. Idan ka zo ka bani labarin iyayen annabi suna wuta, me na ƙaru da shi? Da me ka ƙare ni? Kai ɗin da me ka ƙaru? Wani alheri ka samu? Wani alheri ka bani? Sannan wannan magana don Allah malamai su tambayi kansu, magana iyayen manzan Allah da halin da suke ciki bayan mutuwa shine abin da ya dame mu a yanzu tsakani ga Allah. Me fa'idarsa? Me amfaninsa? Me za a samu idan an yi? Ba kowane karatu ake kawo shi cikin mutane ba, ko ba haka ba? Yara da mata, masu hankali, marasa hankali, masu ilimi da marasa ilimi, a zo ana tattauna wannan matsala. Ni a fahimtata, ko da ka karanto wani hadisi wanda akwai maganganun malamai a kai daban-daban, to bai kamata ka zo duniya kana faɗin irin wannan hadisin ba. Allah ya ji kan Dr. Ahmad BUK, Allah ya gafarta masa. Da ya karanta wannan hadisin nan da nan sai ya wuce, bai tsaya wani dogon magana ba, har ma yake cewa in kana so ka tambayi matsayin iyayen annabi, kai ma ka tambayi matsayin iyayenka. To ni kiran da nake yi ga malamai da masu wa'azi, don girman Allah wannan maganar a daina yinta, don ba ta da amfani ni ga fahimtata. Don girman Allah wannan magana a daina yinta, don ba ta da amfani ni ga fahimtata. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Idan za mu kawo ayoyi, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ni akan wannan nake. Allah ya ce ba na wa wasu mutane azaba sai na tura masu manzo. Ko ba haka ba? Wani manzo ne ya zo wajen iyayen annabi suka ƙi yin imani? Eh? A'a, tambaya ce, tambaya ce. An samu manzo da ya zo wa iyayen annabi suka ƙi imani, sannan iyayensa sun rasu ba su da yawan shekaru, ko ba haka ba ne? Akwai dalilai da dama, ba sai na kawo su ba, ba lokacin maganar su ba ne. Amma ni abin da nake faɗi, wannan magana ba ta dace ba malamai suna tattauna ta. Ni fahimta ta kenan.
Bata dace ba. Malamai suna yawan tattauna wannan magana, da fatan ainihin za a kiyaye. Wato son zuciya ya riga ya aure mu. Allah ya babu mafita.